Wanda kuma da yawa daga cikin musulmai ana samun wa'anda suke ba su da haƙuri da jarabawa ta Allah, ko kuma son duniya, ko kuma hasada ta same su, sai ka gani sun je sun ma wani sihiri, suna zaton duniyar da Allah ya ba wani mai sihiri zai kwato ta ta dawo a gare su, ko suna ga wata ɗaukaka da Allah ya ma wani, Allah zai kwato ta ta dawo a gare su, bayan akan cewa shi da kanshi wannan mai sihiri matalauci ne, ɓatacce ne, dukansu wa'annan. Shi yasa kake gani mai sihiri, wani kana da addini ingantacce, mai sihiri baya baka sha'awa ko kaɗan. Wannan wajibi ne mutane su ji tsoron Allah, su daina sihiri. Allah ya haramta shi. Za Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man ata arrafan aw kahinan faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Dukkan mutumin da ya je wurin mai buga alƙalimma, a buga maka da a sani wagga yarinya arme ne za ka yi, tana da alheri ko bata da alheri, a duba maka, za ku yi balo a gani wa zai ci, an gane ko za a yi kokowa a ga wane ne zai ci takoba, a duba muku ku gani, an gane ko. Wannan duka ana kiran shi ne duba. Ka nemi sanin gaibu. Idan wanda zai gaya maka gaibun yana da alaka da aljannai, kuma aljannan ma kafiran, an gane ko, su za su tai su ɗauko abin da yake ɓoye su kama ƙarye shi, kai kuma ya gaya maka ka yarda. Ko kuma ka je wurin boka, alkahin huwa allazi yata'amalu baza bi shayatin, yana mu'amala da shaytanai, suna ɗauko labari ko kuma suna mishi hidima. Shaitan sai ta ya ɗauko kont kin wani a banki, kont na wani ya ga dama ta ya ɗauko shi, sai ya ɗauko ma boka ya ba ne ce ga kont kin wane, suna hidima suke musu, amma da sharaɗi sai bokan ya kafirce ma Allah, a ce ko ya bar sallah, ko ya bar azumi, ko ya wani abu dai wanda yake ba ma sako ba, kafirci ne. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa iza asbaha al-iblisu arsala junudahu, idan sahiya ta waye shaitan yana tura yaran shi, fa yaqul man adalla musliman albasuhu at-taj, wanda ya ɓadda musulmi, ma'ana wanda ya kafirtar da musulmi shine bata, ma'ana shi ba bata ba, wanda ya kafirtar da musulmi, albasuhu attaju, zan sa mishi riga ta girma. Shaitan ma yana da kado wurin aikin banza. Yani in ka ɓadda musulmi yadda ya bokanci ko ya sihiri, shikenan sai yaran shi deja mai boss ya tura sakamako, kenan yara sai su yi kamar malami ya sa wani abu ya ce duk wanda ya zo fireme zan ba shi mini kado ko, to shi yaran shaitan sai su shiga su ma neman cin kado, sai a watsu a yi gabas, wasu yamma, wasu yi wanka. Shi wani da ya zo sai ya shigo gidan aure don ya ci wannan riga ta ɗaukaka, ya ce na iske wani da matar shi, sai na haɗa su rigima, sai da na raba su. Sai shaitan ya ce mishi ai baka yi komi ba, inda rabuwa ce ya mai dota, kuma bai rabu da addini ba. Kaga shaitan shi a wurin shi wannan ba wani aiki ba ne. Sai ce na je kuma gidan gudan, sai ce ni na je gidan wane, sai da na iske shi, shi da uwar shi, suna na gama su rigima har ta tsine mishi. Sai ce wannan ba kai komai ba. Kaga shi a wurin shi wannan aiki ba komai ba ne. Sai ce amma na je wurin wane, sai da na sa shi yayi kafirce ma Allah Ubangiji madaukin sarki. Ina masu kunna wanga ba su nan, in ya ka iya kunna shi. Sai da ya haka ya ɓadda shi. Kaga wannan shine abin da shaitan yake so. Shaitan yana so ku kafirce, kawai yana so ku yi mi a kafirce, eh birshi yana so ku kafirce, ku kafirce ma Allah madaukin sarki. To Allah ka kiyaye. Wanda da yawa daga cikin mu wallahi ba su da, in ka tafi cikin ma'aikata kowa ƙoƙari yake ma dan uwan sirri. In ka tafi wurin kishiyoyi, kowace mata in ka ga yadda suke zuwa wurin boka da yan tsubu, na rantsi da Allah ko kasuwa ba a zuwa haka.
Yanzu yau aka yi sabon boka garin ga ko sabon ɗan tsibbu, har wanda kake gani suna da addini, mutum yana da wadata da kanshi zai ɗauka ya kai matar shi wurin wannan abu. Kaga wannan abubuwa duka ba a san addini ba, a san addini ba. Yau in wani mai ɗan wasan kura ya zo ko ɗan tauri ya zo, wallahi kaga musulmai suna sallah nan, suna fita daga ya fara ƙi ƙi, za ga sitse suna kallo, suna kallon iko Allah. Da Allah, tunda ka tsaya ka kalla, kai musulmi kenan, sabi dirke har yanzu aqidarka baka fahimce ta ba. Nan so nawa wani ya zo nan bakin masallaci ya sun fuda kwalba, ya zo ya taka ya hau. Masallatan mu nan masu wanda muke musu wa'azin aqida suna fita duk suka kewaye shi. To ka gan ko ba su fahimci addini ba har yanzu, ba a fahimci addini. Addini dole sai an yi faɗa da irin waɗannan mutane. Kana yaba ɗan kokowa, ko ba haka ba ne? Yana saye da laya, ya ɗauko ƙwarya nan da aka kokowa aka da su ƙwarya da jini da wane ne, ko ba haka ba ne? Haza kulluhu shirk. Za ga mutum an aka yi magana wai yana faɗa wai dan me za a ce shirka ne wannan. Haza shirkun billah, anta ashrakta billah, ka yi shirka da Allah. In ka zo ka kalle su, su ma a ka taimaka musu. Duk wani abu wanda mutum zai yi mara kyau, kai ka zo ka kama ko da murna ko da farin ciki, to kun yi tarayya da shi cikin mi? Cikin laifi. Ko da ma kai baka kafirta ba, to tun da ka yi tarayya, in baka kalla ba bai shi da dama yayi ne don ka kalle shi, ko ba haka ba ne? To gashi nan kaga abubuwa da yawa musulmai aqida wa ga mutane ba su santa ba. Bada addinu gharib fa sayaudu ghariban fatuba lil ghuraba. In a cikin gida ne jirɗe dan kato, gashi nan sai mata suna kallon tuburkan shi, suna kallon gaban shi, ko ba haka ba ne? La'alla ta yi sha'awar shi, kai kuma na ranke ranke ne ga kanan mijin, ko ba haka ba ne? Wannan duka fitina ce, fitina ce. Lakin wanga abubuwa mu muna dai faɗa, amma ba a iya hana shi saboda mun samu mummunan foro. Foron mu asali da muka tashi ba a fora mu akan addini ba, ko ba haka ba ne? An fara akan addini, nasaru suka zo suka mana wayo, suka gina lakwaloli, suka yi mana kaza, suka yi mana kaza, suka yi mana wayo, suka kawo tabi'unsu, suka kore mana al'adodinmu, suka zo yanzu abin ya cakule, babu wanda zai iya gyara wannan abin sai Allah kawai. Shi yasa kaga bokanci da sihiri, wannan duk abubuwan ga da suke yi, wannan sihiri ne. Kowa ya san kaga dan kokowa, kaga matsahi, matsahi ne wannan, la shakka. Dan kokowa menene? Matsahi ne. Shi kuma dukkan matsahi ko yayi sallah, wai har a kira wasu malamai wai addu'a za a yi su buɗe kokowa. Wallahi gobe kiyama sai kun yi bayani, wallahi sai kun yi bayani. Kaga wai addu'a zai a buɗe gidan kokowa, min ai karanta ayatul kursi, ka karanta alhamdu, Allah sa ayi lahiya idan lahiya. Innal ladzina yashtaruna bi ahdi llahi wa imanihim samanan qalilan ulaika la khalaqa lahum fil akhirah. Innal ladzina yaktumuna ma anzala Allahu minal kitab wa yashtaruna bihi samanan qalilan ulaika ma ya'kuluna fi butunihim illa an-nara wa la yukallimuhum Allahu yawm al-qiyamah wa la yuzakkihim wa lahum azabun alim. Haka za Ubangiji Allah madaukakin sarki ya faɗa, wala tatayammamul khabisa bit-tayyib. An gane ko? Allah aiki ka ku gama halal da haram. Ya kamata mu a addini abin da muke kira kowa a mishi matsayin shi. Yani ba a kawo a gama al'ada wadda ba addini ba, ko da ma ba haram bace ba, a zo a gama ta da addini. Duk abin da yake addini ne a mishi wuri. An gane ko? Duk abin da yake shirka ne, haram ne, a yi mishi wuri. Kai a zo a riƙa cakula abubuwa. An gane ko? Mini ke rihi misali, ko kowa hanya ce ta Allah. To dan me za a zo a yi a sa Allah ciki, harka Allah ciki? Dan me yasa? Amma an wani abu ne za a yi na alheri, sai a yi addu'a, wannan fala ba su, ko ba haka ba ne? Wannan ba shi ba ne darasin mu, tsokaci mu ne. Naga abin da ya faru yau a cikin gari, in kaga mutane, billahi lazi, yanda Ramadan yake shigowa ba su farin ciki da shigowa Ramadan. Bar ka ga musuluncin mutane, Allah ka Ramadan, za ka ga mutane duk fuska a cakule, ko ba haka ba ne? Su kuma magabata in Ramadan ya zo da wata 6 suke tarban shi, ko ba haka ba? Mu kuma Ramadan daga ya zo fuska, kai wallahi kwanan ga babu abinci, kowa ran sha ɓaci. Shi kuma Ramadan kin wannan in ya zo alheri ne iske kai, taimako ne Allah ya maka, Ramadan ne iske kai. Amma mutane ba su jin daɗin shi. Amma a ce maka yau zai fita kuma, sabanin sahabbai su ba su jin daɗi, mu kuma menene daɗi muke ji.
Ko ba haka ba ne? Shi yasa kaga al'umur duka al'amuran mun akashe su, mun contraire ne suke tafiya. Ko ba haka ba ne? Haka nan ne. Yadda mutum zai farin ciki da yan kokowa, ba ya farin ciki da shigowar Ramadan, bai farin ciki in ya yi da sallar farilla, bai ci farin ciki da iya wata sura da ya iya yi, ko ba haka ba ne? Babu saɓaninmu da sahabbai. Ai muku magana sai ku ce a ai mu musulmi ne, mu kuma musulunci kuka sani. Ni kuka ma musulunci? A ba abin da kuka ma musulunci, kuma ba kuma san komai cikin musulunci. Musulmi yana rayuwa shekara 60, shekara 70, baya da izini ɗaya cikakke mai kyau, bai da shi. Musulmai nawa suna nan ba su iya wankan janaba ba? Musulmai nawa suna nan ba su san hukumce hukumcen sallah ba, ba su san addu'a da za a shigo masallaci ba? Suna nan suna bin duniya, addinin nasu ba su sani ba. Wanda wani wanda ba ma nasu ba shi zai zo ya koya musu addinin su. Ko wannan ba koma baya ba ne ba, koma baya ba ne. In muka faɗo magana, ba wai faɗa ne muke ko muna tozartar da musulmi, a'a, abin da ya kamata ne a yi ba a yi shi ba. Saboda haka shi yasa muke tunatarwa a yi shi. Wannan shine magana. Ba kamar wani yaro ba yana na wani mara kumya ya zo yake cewa wai wani mun ne wanda bakin shi bai da kyau akan musulmi yake sifanta mu da irin wannan magana. Kaga wannan izgilanci na ko ba izgilanci ba? In care mishi ya tai garin su, ya zo garin ga neman abinci, ya tsaya neman abincin shi, harkokin mai bar shiga su. Ka zo garin ga dan kai karatu a baka kuɗi, to kai karatun ka a baka kuɗin kawai, bakin ta kenan, ko ba haka ba ne? Eh, in ka gan mu muna harkokin mu ka sha mana lahiya. Mu tunda muka tashi ba wanda ya kama mana, kuma Allah kaɗai zai kama mana. Ba mu dogara da kowa ba, Allah muka dogara da shi, ko ba haka ba ne? Ka zo ka ce mutum wai tuwon ba daidai kai ba, ba sa'an ka ba, ka ce wai wanda bakin shi bai da kyau akan musulmi. Wannan menene kake so? Magana ce wannan? A akwai adalci cikin ta? Wannan duka suna nan, suna nan mutane wanda ba yar mara kumiya. Mu je karatu. Wa qala ta'ala wala yuflihu sahiru haythu ata. Wannan mun karanta shi ko? Wa qad ajma'a ahli al-ilmi ala anna ta'alluma as-sihra wa ta'limihi, koyan sihiri, an gane ko, da karanta da ka koye shi kuma ka karantar da shi, wal amal bihi, ko kuma ai aiki da shi, kabiratu min kaba'ir zunub, yana daga cikin manyan manyan zunubai. Li ayataini as-sabiqataini, saboda ayoyi wa'anda suka gabata. Limaruya al-Rumara wal Bukhari an Abi Huraira qala ijtanibu sab'a al-mubiqat, kunisanci abubuwa guda bakwai. Qila ya Rasulullah wa ma hunna, wane ne wannan abubuwa masu hallaka mutane? Qala ashirku billah, bayan shirka ya kawo as-sihr, wa qatl an-nafs allati harrama Allah illa bil haqq, wa akl mal al-yatim, cin dukiyar marayi, wa akl riba, da cin riba, wa tawalla yawm az-zahf, da ja da bayan ranar yaki, wa qasf al-muhsanat al-ghafilat al-mu'minat, da zargi da faɗin ƙarya akan mata na ƙwarai, sannan al-ghafilat anil ma'asi, wanda suka rabkana akan saba Allah, ba sa saba Allah, an gane ko? Haza huwa. Wa haddu sahir, hukuncin sahir wanda yayi sihiri, alqatlu, a kashe shi kawai. Wannan ita ce shari'a. Daga an ga mutum yana bokanci, me za a kamata mishi? A kashe shi kawai. Kashe shi ne za, shine hukuncin shi kawai. Wa haddu sahir maza, ba hago ba ka fita ka ce ka karanta kitabut tauhid ka ɗauki ka kashe sahir. A'a, wannan mu karanta ne muke abin da yake rubuce, amma hukuma ita take da ikon wannan abin, ko ba haka ba ne? Et surtout nous sommes dans un pays laïque, pays kin da bata da addini, ƙasar da bata da addini a hukumance, an gane ko? A hukumance ƙasarmu ba ƙasar addini bace ba, ƙasa ce wadda ta kasance kowa ya abin da ya ga dama. In kana so ka bauta ma ɗan bunsuru ma, ba mai maka magana. In kana so ka bauta ma babanka, kana so ka bauta ma rana, su a wurin su addini n'a pas d'importance. C'est ça la définition de laïcité. An gane ko? Kowa ya yi abin da yake so. A ɓangaren addini babu ruwanmu, vous êtes libre, yi abin da kuka ga dama. To wannan ba ƙaramin mafsada ba ce ba. In ya kasance ba a kare addinin mutane, kowane rubabban addini za a kawo, wannan sababi ne na rabuwar kawunan mutane. Sun manta da akan cewa rikicin addini ya yi zama hatsari akan kowane rikici. To shi ne kamata a haɗa kan mutane. In ya so sauran abubuwa a bar kowa da ra'ayin shi.
Amma addini wani abu ne wanda bai kamata ba a ce an yi wasa da shi, saboda nan ne in aka samu ɓaraka to kuma an samu babban matsala. To amma sai aka ce kowa su a zaton su wai aka yi haka kowa zai zamna lahiya. Ya za a zamna lahiya? Babu zaman lahiya haka. Babu zaman, kuma mutanen baka iya tattaro su. Nigeria Shi'a ta sa mata kai, ta sha musu kai, ko ba haka ba ne? Ƴan Qur'aniyun sun sha musu kai, ko ba haka ba? Al-hulul masu cewa komai Allah sun sha musu kai, ko ba haka ba ne? Kan wani ƴan shi kowa ga sunan kowa da iri, ya za a wannan mutanen su zo su haɗu wuri guda? Amma da a ce bisa tafarki suke mai kyau, to wannan shine za a samu haɗin kai. To amma sai aka ce mana nu kom dan ana so mu samu liberté, sai aka ce addini baya da importance ko kaɗan. Ma yanzu kaga daga wani abu ya faru kuma, abu na farko wanda ake dogaro da shi a cikin ƙasashenmu malamai a lokacin da aka samu matsala. Duk wata fitina in ta zo gare su ake komawa. To kuma su ne ya kamata a ce an kula da su, ko ba haka ba ne? Su ne ya kamata a kula musu da wurin ibadarsu, ko ba haka ba ne? Kaga nan a mu cikin ƙasashenmu ba yanzu ba nake zance, tun dama wani masu karatun Kur'ani ba wata kima gare su ba. Wata musabaka ba sai a yi ta 'yan balo su samu wani abu, amma dai kuma sai ka ga masu Kur'ani komi ba a ba su. In kai karatun Franco Arab ƙarshen ta ka zama lada, ko ba haka ba ne? Ba ka huce lada, sai in ka yi sa'a ka zama to liman, ko ba haka ba ne? Ya samu ba. Wannan shine bakin ta kenan. Bakin ta ka taɓa ganin ɗan Franco Arab an ba shi wani abu? In suka gane Franco ma kai korar ka za su yi. Sai a ce wanga sai radicalist. Ko ba haka ba ne? Eh, a? Lamizan Franco Arab ta kashe na wurin. Ai shi wannan bawa Allah tarbiyya ce samu. Tarbiyya ce samu ta gida. Gidansu gida ne na addini, kuma inda ya tashi gida ne na addini. An gane ko? Aiwa, shi yasa ka gani c'est une grande famille. Nan ne suka tashi da addini suka tashi kuma sun yi makaranta. Su Malam Iliya wannan babban malami na Zinder wannan da kake gani. Duk sa'anninsu ne, abokaninsu ne. Kenan ka ga ku duk wanda ka ga yake ya raɓi wannan malami, kenan ka san ko sun samu tarbiyya. Tarbiyya ce ta Franco Arab take aiki. Ka gane ko? Yanzu misali kai kana Franco Arab, wanga shi yana lakwalkin su wa'ancan. An gane ko? Yanzu in tahiya ta yi tahiya, tahiya ta yi tahiya, wanda ya Franco Arab kin nan ko an kore shi daga lakwal, sai ka gan shi yana girmama addini. Sai ka gan shi kuma ya san wani abu a addini. Albarkar Franco Arab kenan. Amma in wanda bai yi Franco Arab kin ba, abu na farko in ya zama wani abu zai riƙa faɗa da addini da masu addini. To kaga wannan tana da riba ko bata da riba? Ha? Tana da riba wannan ɓangare, amma ka zama wani abu ne ba ka zama wani abu. Saboda ba a so ka zama wani abu. Har yanzu ka ga Franco Arab a Niger ba ta da université ta ta kanta. Ko tana da? Babu ta da université. Depuis tun yaushe aka yi ta? Ba yau ba ne aka yi Franco Arab. Aka ce nike ji première Franco Arab da aka an yi ta a Say. An gane ko? Sannan aka zo da su Damagaram su wane ne da su waye, lycée da Amriya take. To yanzu su da kansu 'yan Franco Arab, su da kansu ba su san Franco Arab. Yanzu ka tarre mai ɗan Franco Arab, kumya yake ji a ce mishi mene ne? Ɗan Franco Arab. Su da kansu sun raina abin. Kuma in aka zo cikin 'yan lakwal sai a ce musu ladanni ne, ladanni. Kawai wurin addu'a ake kiransu. Aka ce addu'a sai a ce ku zo, ku zo, ku zo ku yi addu'a. Bayan addu'a ba a buƙatar komi. Ana ga kamar wanda ya karanci addini, il n'a rien à voir avec la politique. Bai san komai. Shi kuma wani abubuwa duka addinin musulunci shi ya kawo mana siyasa. Shi ya kawo mana jami'a da sauransu, ana karatu a siyasatu shar'iyya. Akwai a siyasa da kuma ghairu shar'iyya, duka ana karanta su. An gane ko? La philosophie wannan duka a cikin musulunci ne ta huto. Akwai philosophie ta musulunci tamu, akwai kuma taku. An gane ko? Akwai taku. In ka tafi jami'a sai actuellement in ba yanzu ba suna da muqarrar sana ula, sana ula, wannan sai an maka ta musuluncin, a maka kuma ta tasu taku. Duka sai an gwada maka su. Duk sai ka karance su. A gaya maka menene take tahiya, mi take kira a kan shi. To amma mu muka zo sai mu ɗauki ɓangare guda kawai shi ke. Khalas. Tasin ita ce sai ga mutum yana ta yi, yana kawo mu ya ɗora kafirci ne. Ibn Taymiyyah yana ga koyanta ma kafirci ne, sannan kuma menene koya ta ma menene kafirci, haka yake gani Ibn Taymiyyah. Saboda haka ɓanna ce shi a wurin shi.
Sai dai kuma ya kamata a ce wanda zai koya irin wannan maciyar kin ya kasance yana da ilimi na addini. In ya faɗi ɓanna sai ya kawo mi, sai ya kawo gyara. To ta wannan babi bai yana da amfani. Amma kawai ka ta sakin ɓanna haka kana ɓata ma mutane tunani, wannan bai da kyau. An gane ko? Mu je karatunmu, abubuwan faɗa da yawa ne. Wani bi in muka matsa mu faɗa za mu samu ɗan tangarɗa da mutane, sai mu riga ɗan taɓa tsayawa kaɗan. Alqatl lima sabata an Umar annahu amara bi qatli kulli sahirin. Umar ya ce a kashe kowane mai tsahi. Wa lima sabata an Usman annahu aqarra qatl sahir. Haka Usman ma da ya taho yayi aiki da mulkin da abin da Umar ya faɗa, ya ce ya kamata lalle dukkan mai tsahi a kashe shi. Walima sabata an Hafsata annaha qatalat jariyatan laha saharatha. Ita Hafsa ta kashe wata jariya, wata baiwa da ta mata mi, da ta mata sihiri, kashe ta tai. Walamma sabata an Jundub, wannan hadisi za a zo cikin Kitabut Tauhid kun gane shi. Walamma sabata an Jundub annahu qatala sahir, Jundub bin Junada shi ma yayi mi, ya kashe matsafi. Wa amma hukumu zihabi ila sahiri, amma hukuncin zuwa wurin mai tsahi, li talab al-ilaji, dan neman waraka, aw su'al an shay'in mimma yuridu al-insanu ma'rifatahu, ko kuma neman sanin abin da ya kamata mutum, neman sanin abin da yake, an shay'in mimma yuridu al-insanu ma'rifatahu, abin da mutum yake ya boyu a gare shi yake nema ya sani. An gane ko? Kamar yanzu za ka yi arme, sai ka ce to bari mu tai wurin wancan boka ya buga mana yariyar nan mai horar kawa ce ko ba mai horar kawa ba ce, ya diba mana akwai alheri ciki, ta aihu ko ba ta aihu ba. An gane ko? Ta aihu ko ba ta aihu. Ko kuma kana so ka tai ka ce kana son ta, mu tai mu diba ka in sha wahala, in je in ce tana son ta, ni ban so a ce ba a so na, amma yanzu a duba mini in ta so ni, in boka ya gaya mini in je, in ko ba ta so ni ba kenan na huta ma kenan. Ko ba haka ba ne? Duka ana yin shi haka duka. To kaga wannan amr ne ghaib, ko ba haka ba ne? Ya koyo a gare ka baka sani ba, ko ba haka ba ne? Ɗana ya girma ko ba ya girma, a diba mini. Ɗana ya samu ko ba ya samu ba, a diba mini. An gane ko? Matata tana da ciki, mi za ta haifa, a diba mini boka. Don tun yanzu in fara shiri kan ta in sai kayan maza kuma mace ce. Ko ba haka ba ne? Ko ba haka ba ne? Eh, a diba mini. Mai gida na zan arme shi, ya mini kishiya ko bai mini ba, a duba a gani. Duka wannan abubuwa mutane suna zuwa, ko ba haka ba ne? Wannan duka, to dukkan mutumin da yake neman sanin wannan abubuwan, fa huwa muharramun wa kabira. Kafir wanga haramun ne kuma babban laifi ne. Min kaba'ir zunub, yana daga cikin manyan manyan laifuffuka, bal yana iya zama kafiri. Ala hasbi tasdiquka bi haza bi khabrihi. An gane ko? Gwalgwado in ya gaya maka abin da ba wanda yake yin shi sai Allah, sai kaza, ka bashi irin kudurar da kake ba Allah, ka bashi akan haka kai ɗayar, to kai ma dai kana fita. An gane ko? Wannan shine. Wa in sadaqahu bima yukhbara bihi min umurul ghaib, idan ka gaskantar da shi akan al'amuran da suke ɓoye, ka an yukhbirahu bi shay'in, kamar ya baka labari, mimma yuhdisu fil mustaqbali, abin da zai faru gaba. An gane ko? Fa inna hadha allazi sadaqahu qad waqa'a fi shirki al-akbar. To kai da kace ka yarda, an gane ko, ka fada cikin shirka babba. Shirka babba kuma me hukuncin ta? Mutum yana cikin musulunci, ya fita cikin musulunci. An gane ko? Al-mukhrij min al-millati, ya fita cikin addini, lima sabaqa zikruhu, saboda abin da muka faɗa fil ahadisi inda bayani hukum zihabi ila al-kuhani, saboda bayani akan zuwa wurin bokaye da 'yan tsubbu da masu sihiri, wasahara inda al-kalami ala shirki fil asma'i was sifati, sannan kuma da as-sahara inda al-kalami ala shirki, akan wurin da muka yi magana akan shirka akan asma' was sifat. An gane ko? Wa a'zamu minhu, wanda ya hishi girma, ithman, wanda ya hishi yau babban girma, wa a'zamu minhu jarman jurman, sannan wanda kuma ya hi zama ƙetare iyaka, an yazhaba ila sahir liyashara lahu, ka halil mar'ati allati tazhabu ila sahir liyashar zawjaha. Wanda ya hatsari, mutum ka tafi wurin boka ko ka tafi wurin ɗan tsubbu, malam gobe da nisa, an gane ko? Ka ce mace ta ce mijina nike so a ɗarme mini shi ka yayi mini kishiya, mijina nike so duk abin da ya samu, duk abin da na tambaye shi ya bani, an gane ko? Ba tare da gardama ba. Mijina nike so a ɗarme mini bakin shi, in yi abin da na ga dama, in tai inda nike so. Malam, ina neman irin wannan malami, ko nawa ne zan bashi? Menene hukuncin wannan mace wadda ta yi wannan abubuwa? Ko kuma ta ce ina da kishiyata, ina so a hallaka mini ita, ko kuma ina da kishiyata, ina so a sanya bala'i, ɗiyanta kar su zama komi, ɗiyana su kasance su ne masu albarka. An gane ko? Ko kuma a'a, mijina ya so ɗiyana ya rinka faɗa da mi da ɗiyanta. Wannan shine kucin kimu, shine rayuwarmu a zamanin matsalar da muke cikin ta yanzu. Kalla ka jera gida biyu uku inda adda kwai taron mata, sai ka samu wannan matsala. Kuma gidaje da yawa zaka ga kamar akwai aqida, ƙarya ce, babu aqida komai, suna aiki. Kaga wanga zuwa makaranta da mata suke wa kakai ta ma shikenan sun bi hanya, saboda inda suke zuwa karatun ba a musu zancen wannan abu. Hisnul Muslim ne kawai ake ga musu. Hisnul Muslim, Hisnul Muslim, Hisnul Muslim, Hisnul Muslim. Shi ke ba a ɗauko inda yake kare addini, aqida. Aqida nan ne ya kamata a karantar da mata. Shine duk abin da mutum yake yi, in dai aqida shi ba ingantatta ba ce, to wannan mutumin wahala ce yake. Saboda haka ka a ji kumya bayyana ma mutane menene aqidarsu. Ka a ji kumya tsoron bayyana ma mutane aqida. Gani ake wai aka bayyana musu watsewa za su yi, daman wa tattara su. Law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakin Allah allafa bainahum innahu azizun hakim. Allah shine mu'alliful qulub, ba mutane ne ba suke sa ma mutane wani abu cikin zuciya. Kai kawai wa'azi ne kake, Allah ne ya ga dama ya sanya ma mutum cikin ranshi, ko wani kuma a sanya mishi kin abun ko haza huwa. To amma wai ka gani ba a gaya ma mutane aqida. Wannan mata suna cikin wannan matsala. Sihirce sihirce, in kana ruqiyya, in ka wurin masu ruqiyya, sihirce sihircen da yake tsakanin mata, mata zuwa suke wurin bokaye kai da kafarsu. Wata ta sai da karanta, wata ta sai da zinariyarta, wata ta sai da.